Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zuhura na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, kashi na 10, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Da misalin ƙarfe 4 na yamma Aliyu ya shigo asibitin cikin manyan kaya. Shadda ce mai maiko golden color, an yi mata ɗinkin half jamfa mai adon baƙin zare tare da cover shoe black da kuma hula black, yayi masifar kyau. Hannun shi ɗaya na cikin aljihun wandon shi, ɗayan kuma yana amsa waya. Haka ya tura ƙofar ɗakin ya shiga ba tare da ya daina wayar ba. Subhanallahi shine abin da ya ambata a zuciyar shi. Amma wannan yarinyar ta girma sosai. Idan ta girma sosai za a samu matsala da maza a kanta. Irin wannan kyau da Allah ya bata, duk yawon shi sai ya ga kamar ta fi shi. Da cikin zuciyar shi yake wannan zancen. Bai daina wayar da yake yi ba kuma ba ita yake kalla ba. Shi fa zai wuya ka ga abu ya ji hankalin shi har ya ruɗe. Ko da abu ya mishi kyau zai iya ma abun kallo ɗaya ya ɗauke kanshi. Yana matuƙar son ganin mace cikin shigar Laraba, shi yasa yawancin kayan ƙannen shi kenan dogayen riguna masu kyau da tsada. Kayan da Nisrin ta kawo mata ne a jikinta, doguwar riga ce black color, saman ya ɗan kama ta kaɗan. Ƙasa kuma ya buɗe sosai, duk da ba wasu shekaru ne da ita na zuwa gani ba. Allah ya mata halitta mai kyau. Ta yi rolling ɗin mayafin a kanta, yanda ta yi fakin gashinta a tsakiya kanta, fuskar ta fayau sai hasken da ta ƙara. Bakinta madaidaici ya fito ga labbanta pink. Nutsuwa ta tana sauraron yadda yake amsa waya cikin yanga da iya yi kamar baya so. Ita bata san haka ne ce ɗin shi yake ba, amma burge ta yake yi. Cikin harshen Larabci yake amsa wayar yana haɗa da haɗaɗɗen Turancin shi. Sak sai ya koma mata Balaraban. Wani ɗan siririyar dariya da ya saki wacce ta mishi kyau sosai, da sauri ta matsa kunnen Nasirin da suke zaune tare a saman gadon. Ta ce, dama wannan yayan naki yana dariya. Baki ga yadda dariya ta mishi kyau ba, amma kullum fuska a murtuke kamar an mishi mutuwa. Ta garasa tana taɓe baki. Nasirin ta dariya tare da cewa da kakanmu yake waya na wajen Ami, shi yasa ke ga dariyar shi. Haka kuma wallahi ki shiru, dan idan ya ji mu zaki sani. A tare suka dago suka kalle shi. Wani murtuke fuska suka ga yayi tare da banka musu wata uwar harara. Alamun yana jin su. Da sauri suka tsuguna da kansu ƙasa suna so sakiya. Sallama yayi da kakan nasu ya kashe wayar tare da jan kujerar roba ya zauna. A tare suka haɗa baki suna gaishe shi. Ya ce lafiya, ya ƙara da cewa wato kun raina ni ko? To in na sake ji kun yi gulmata sai kun ga yadda zan yi da ku. A tare suka sake cewa sorry, ba za mu sake ba. Tabe baki ya tare da dalilin ɗin nan ba a wayar shi ya kara a kunne. Ya amsa sallama. Abbas, ka je gurin da ka ɗauko babba, in kun kusa isowa gida za ka wuce da shi, tare da sauke wayar da kunnen shi bayan ya gama faɗa. Me kuke kallo ne haka? Ni ba na son wannan kallon, kun san dai kallo ba ƙaunar shi nake yi ba ko? Sallama ta musu tare da cewa ‘yan mata, hira ta isa haka, na sallame ki, sai ku je gida ku ɗora daga inda kuka tsaya. Ammi ce ta shigo da wannan zance a bakinta, a tare suka amsa sallama. Sai lokacin ta ga Aliyu ta ce, Hassan ka zo kenan? Ya ce i. Ina babar Rana ta tafi ta bar yaran nan su kaɗai, in ji fadar Aliyu. Ami ta ce yau hana ta zama suka yi wallahi, tana kawo musu abinci suka kora ta. Dan hararar su ya ce amma Ami kika bar su? Kin san zamanin nan barin yara haka hatsari ne, idan wani abin ya faru fa. Ami ta ce babana waɗannan ne yara? To ma me zai faru da su? Ka san dai asibitin nan akwai tsaro, bare ka ce sace su za a zo a yi. Ni na Allah tashi mu tafi, na gaji. Ya ce to. Ran na a ɓace shi an mishi faɗa gaban yara. Dama suna idar da sallar lasa suka haɗa duk abin da suka san nasu ne. Zura na dogara sanda suka isa motar Ami. Mami Ami a gaba, Zura da Nasirin suka jeru suna tafiya. Aliyu kuma yana bayan su. Suna fitowa raba asibitin suka je Zura ta saki wani irin ihu tare da sulalewa za ta faɗi. Da azama Aliyu ya taro ta a jikin shi. Ai kuwa ta faɗi sumammiya. Ke shine abin da Aliyu yake ta faɗa yana girgiza ta, amma ko gezau ba ta yi ba. Mami ce ta ce kaga ɗauke ta mu tafi ofis.
Da mugun sauri ya ɗauke ta suka nufi ofis ɗin. Yana mamakin rashin nauyinta, duk da yarinya ce amma kamar ya ɗauki bebi. Ofis ɗin Ammi ya je shimfiɗe ta a gadon marasa lafiya da ke ajiye a ofis ɗin dakta. Ammi ta dubi Nasirin da har ta fara kuka ta ce, ke ki mana shiru, ba fa wani abu ba ne, su ma kawai ta yi. Ina ga akwai abin da ya tsorata ta. Aliyu ya ce, kina buƙatar mu baki waje ne? Ta ce no. Ta nufi firij ta ɗauko ruwa mai ɗan madaidaicin sanyi. Shafa mata ruwan ta a fuska, a numfashi Zuhura ta sauke tare da buɗe idonta. Wani irin zabura ta tare da fasa ihu. Da sauri Ammi ta riƙe ta tana cewa, ki kwantar da hankalinki, me ya faru? Yi shiru Zuhura. Kasa yin shiru ta yi. Aliyu abin ya bashi sa haushi, ya daka mata wata irin tsawa yana buga teburin gaban shi. Nutsuwa ce tana zara ido, a hankali ta fara kallon su ɗaya bayan ɗaya tukunna ta fara kuka tana kiran Baffa. Ammi ta ce, wai Zuhura, menene ya firgita ki haka? Zuhura ta ce, Ammi, sojoji, ina tsoron sosai. Ta karasa da shashsheka. Ammi ta ce, ikon Allah. Bata karasa abin da take son faɗa ba saboda dariyar da suka ji ana yi. Dukkanin su ga suka yi suna kallon Aliyu da yake dariya tsakanin shi da Allah. Shi wallahi abin dariya ya bashi. Dukkan su mamaki ne ya kashe su, Aliyu ke dariya haka. Ami karan kanta ta manta yaushe rabon da ta ga dariyar shi. Wani kukan Zuhura ta kara saki. Yana ta so ya gintse dariyar ya kasa, shi karan kanshi zai iya cewa bai taɓa irin wannan dariyar ba. Ganin Ami ta kasa rarrashin Zuhura sai kallon shi take ya sa shi miƙewa ya fice. Lokaci ɗaya kuma yana murmushi. Ami ta duba Zuhura ta ce, ke duk sojojin garinku ya kike da su? Irin wannan tsoro haka? Ta ce, wallahi ban taɓa zuwa inda suke ba. Ko talla inna ta tura ni sai dai in je kasuwa, bana yin hanyar boda. Ami ta ce, to ya za mu yi kenan? Gashi duk gidanmu sojoji ne, kin ga waɗannan ma da za mu tafi masu tsaron hamman ku ne. Zuhura ce ta zaro ido, wai ta za ta zauna gida ɗaya da sojoji? Ta shiga uku. Wani tsoro ne ya ƙara shigar ta, ta kuma tuno sojojin da ta gani waɗanda suka firgita ta. Ba irin na garinsu ba ne, su waɗannan ba abin da ake gani a jikinsu sai idanu, ga su ƙarti jikinsu duk a mamurɗe, ga wasu manyan bindigu. Nasirin ce ta katse ta daga tunanin da take yi, ta ce, karki damu, kula da lafiyar mu kawai suke, ba za su cutar da ke ba, har umarni za ki iya ba su. Zaro ido Zuhura ta yi ta ce, ni tab, rufa min asirin aiki soja. Nasirin, amma ba kya so na. Dariya Nasirin ta sa ta ce, wallahi da gaske nake. Kuma aike ma kin san ina son ki. Zuhura za ta yi magana, Ammi ta ce, ni ya ishe ni, ku tashi mu tafi kar magariba ta same mu a hanya. Mikewa suka yi suka fice, Zuhura na riƙe gam da hannun Ammi tana ta zara ido. A tsaye suka tarar da Aliyu, yana ganin su ya fara murmushi har fararen haƙoran suna bayyana. Harara Ammi ta banka mishi, ya dokar da kai yana so sakiya. Motar Ammi suka nufa. Duka za su shiga, Aliyu ya ce, Angel, ni kadai za ku bari a wannan motar? Please zo ki taya ni hira. Sabon salo yaushe kuma ya fara neman mai taya shi hira, in ji Ammi. Dan ba ta fuska ya tare da cewa Ammi dariya, tare da cewa Ammi dariya ce ta shige motar ta, amma bayan Zuhuran ma ta shige tana mamakin Aliyu nan dama haka yake. Motar da Aliyu yake ciki Nasirin ta je ta shige baya. Ɗaya daga cikin sojojin Aliyu ne ya shige a matsayin direban Ammi, suka ja suka fice da gudu. Mafiya's Quarters kana doso shi zaka ji hayaniya tana tashi tare da kiɗa. Ga sojoji nan a daidai gate ɗin gidan. Gate ɗin gidan wani baƙin gate ne haɗaɗɗe. Sojoji ne biyar a bakin gate ɗin a zaune kan benci. Harabar gidan shimfiɗe take da interlocks masu kyau. Akwai shukokin fulawa sosai a cikin gidan. A parking space kuma wasu rantsatsun motoci ne guda uku. Alamu su ne na masu gidan. Akwai extra motoci guda huɗu da aka yi fakin ɗinsu a filin gidan. Daga falon da hayaniya take tashi, ga kuma wani hayaki yana tashi ɗauke da warin giya. Wasu 'yan mata ne kyawawa da su cikin shigar banza, kowace jikinta kamar bata sa kaya ba, ga kuma jibin attachment na kitso a kansu. Ga faratuna zako-zako a hannayensu. Su biyar ne matan, kowace da saurayinta. Mazan ma ba laifi, kyawawa ne, sun yi aski irin na 'yan iskan zamani. Wasu na shan giya, wasu na zukar shisha, wasu kuma taba suke sha. Wata na gani kamar Aisha Abdulsamad.
Ayush kenan. Ayush, dan Allah ki tashi mu tafi club ɗin nan mana. Kin san akwai tasu, amma kike mana kwafsi haka. Idan ba za ki je ba, mu sai mu tashi mu tafi. Ayush ce ta dubi wacce ta yi magana ta ce, Ruki, kin san Aliyu na gari? Bana son yi abin da zan bata kamata. Mistake kaɗan zai gani fa, kin san halin shi ya kan baya na cika. Dama kin san lallaba shi kawai nake. Lucy ta ce, wane ya kamace da ke Ayush? Wace kama kike mishi? Bayan yana ganin ki cikin shiga banza. Ayush ta ce, ai ya ɗauka kayan kawai nake sakawa. Bai san sauran halayen na ba. Ke ko ya sani dole Aliyu ya aure ni, ko ya ki ko ya so. Zai ta ce, amma ta kenan zaki aure shi? Ayush ta dariya tare da cewa, ta hanyar mahaifina, ke dai ki zuba ido ki sha kallo yarinya. Afri ce ta ce, mu namu ido suka saka shewa duk 'yan matan wanda Ayush take kwance a kafar shi ya ce, ni ban san me Aliyu nan ya miki ba, kika wani makale mai. Gani ina da kyau, ina da kuɗi, babana minista ne, amma sai wulaƙanta ni kike. Ta ce, Hamza please, ka san mun kashe wannan magana, wallahi ba za mu shirya da kai ba in har zaka ci min mutuncin masoyina. Ehe, ka san rage zafi kawai nake yi da kai. Kuma kana magana kuɗi, kuɗinka ba na ubanka ba ne? To Mejo da kuɗin shi yake tinkaho, ba da kuɗin uban shi ba. Wani tsaki ya ja, tuni yanayinsa ya canja sabida yanda ta yaba mai magana. Ni kam tashi mu je mu yi abin da za mu yi, ta faɗa. Duka 'yan matan shewa suka saka domin jin cewa za ta je club ɗin. Tashi Hamza ya yi rukota suka fada wani ɗaki suka bar sauran 'yan matan. Bayan sun gama masha suka yi wanka tare suka shirya cikin wata arniyar gown. Ta baza attachment ɗinta ya dawo baya. Suka fito sai baza kamshi take yi. Suka fice, duk ma ashe motocin 'yan matan ne, kowace ta shige tata. Ayush kuma na cikin parking space ɗinta ta ɗauki wadda ta fi kyau. Ita da saurayinta Hamza, ɗan wani minista ne, kuma shi ma a nan university ɗin yake karatu, yana level 4. Kuma shi ne abokin sheƙe ayarta tunda ta zo makarantar. Rukayya Umar, wacce aka fi sani da Ruki, 'yar asalin Jos ce, ƙaramar hukumar Wasai, mahaifinta shine Minister of Defense mai ci a yanzu. Department ɗinsu ɗaya da Ayush, tun level 1 suke tare saboda jininsu ya haɗu. Lubabatu Lupsi 'yar Kedi ce, mahaifinta babban ɗan kasuwa ne, ita ma tun level 1 suke tare. Zainab Abdulaziz yar deputy gwamna ce na nan Gombe State, da cikinsu bayan Ayush ta fi su iya yi, ita kuma DE ta zo daga level 2 suka haɗu. Afrin Afri 'yar sarkin Bauchi ce, ita kuma transfer aka yi mata daga AL Hikima zuwa AUN, a level 3 suka haɗu. Ita kuma ta fi su sarauta, tana da mugun jan aji da ƙasaita. Bata cika magana ba, haka bata karuwanci, bata da shigar banza da shaye-shaye. Dukansu kyawawa ne, babu laifi, kuma kowace da gidanta duk cikin kwatas ɗin, amma kowace layinta daban-daban. Suna isa gidan suka sauko, Zura idanta kamar zai faɗo ƙasa, ga tsoro ga kuma kyan gidan da ya ruɗa ta. Ta shiga uku ita kam, an kawo ta gidan 'yan yankan kai. Anya babbanta ya san inda aka kawo ta kuwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta faɗa ganin sojoji barkatai a tsakar gidan sun kakkame guri guda kamar dutse. Ami ce ta ce, Zura sakko mana. Ta ce, Ami, babba fa? Ta ce, babba na ciki, ki zo mu je, kin gama garba ta yi. Tana rufe baki sai ga su babba da shi da Abba da Abi sun fito daga ɓangaren mami. Karasowa ya gurin su ya ce, na san za a rina wannan, sai ta tara muku mutane akan sojoji. Zura sakko, kin ji, ba abin da za su yi miki. A hankali ta sakko. Ami ta ce, wai malam, me yasa take tsoron sojoji ne haka? Ya ce, wallahi lokacin da ta taso ne tana yar karama shekara 5. Mun fita da ita kiwo, mun zo daidai gurin boda aka kama wasu da makamai za su gudu, shine aka harbe su. Ƙarar bindiga ya sa ta suma. Tun daga lokacin take tsoron sojoji sosai. Ami za ta kara magana kenan aka kira magarba. Dama Aliyu tunda suka shigo ya fice ɓangaren shi, har yayi wanka ya shirya cikin ƙananan kaya. Ya fito ya yi mamakin ganin sa tsatse, ya ƙaraso tare da cewa, lafiya? Ami ta ce, ba komai, ku ƙarasa masallacin, mu bari mu shiga ciki. Ta kama hannun Zura suka fara tafiya a hankali, Zura na ɗan dokar sandarta suka shige ciki. To masu sauraro, A nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum, Mama Hanim, nake cewa ai saurare lafiya. Assalamu.